Da daddare da muka kwanta na fara laluba ina shashafa ta. Ta ce min, "Dan Allah ka bari mana, in ci na kake so ka yi, ka bari da asuba, yanzu na gaji." Na ce to shi kenan. Na kwanta tare da rungume ta, hannuna a kan ƙirjinta, ta tura hannun na ƙara mayarwa. Ta ce wallahi in baka bani na huta ba da asuba ba zan bari ka ci ni ba. Na ce to shi kenan. Na dai rungume ta muka kwanta. Cikin dare ta tashi ta yi fitsari ta dawo ta kwanta. Ni ma ba da daɗewa ba na je na yi fitsari na dawo. Ai ko asuba na yi, na matso kusa da ita a lokacin burana ta wani miƙe misalin ƙarfe 4 da wasu abubuwa. Burana ta miƙe, dama ba wani baccin kirki ne ba saboda ba ta yadda za a yi in yi bacci. Ga lafcecen duri a gefena a ce in yi bacci kuma lafiya ta ƙalau, ai ba zai yiwu ba. Wallahi burana na miƙewa kuwa na miƙa hannuna na shafa ta. Kawai na nemo ina inda ƙullin zanin ne yake. Ina kwance zanin na gyara mata kwanciya. Shimin da yake jikinta na fito da nononta na fara laguda mata su. Na ware ƙafafunta na kamo azzakari na. Ai ko na luma mata na ji wani ɗumi a cikin durin, ita kanta durin ya tara ruwa sosai. Ya tara ruwa. Ba ta yi wani tirjiya ko ta hana ni ba, da kanta ta ƙara gyarawa. Na luma mata bura ta rungume ni sosai ita ma. Na fara sokawa da ƙarfi ta ce min ɗan tsaya, ɗan tsaya. Na ce mene ne? Ta ce da kai dai ka ɗan tsaya. Sai na dakatar da soka mata buran da nake yi nan wurin minti 2. Can ta ce to ci gaba amma ka daina yi da ƙarfi. Na ce to. Ai ko ta baje min ta kwanta. Ni dama ba riga a jikina, daga ni sai gajeren wando. Dama na kwana haka ne da shirin cin wannan durin. Na ringe surfa mata bura, ina surfa mata bura. Sai saka mata nake. Mun fa minti 30 ina zurga mata bura. Ta ce min wai kai ba za ka kawo ba ne? Na ce na kusa kawowa. Ta ce tun ɗazu ya kamata ka kawo. Na gaji yanzu duri na zafi yake yi. In ba za ka kawo ba dan Allah to ni ka bari in huta. To sai a lokacin ne na fahimci cewa ta kawo, ta kawo wurin sau biyu ko sau uku, amma saboda na ci irin nawa da kuma ƙarfin bura na ban lura da hakan ba. Na ci gaba da soka mata, ina soka mata. Sai soka mata nake can sai ta ce min tsaya to in huta, tsaya in huta. Na ce to. Da kanta ta zaro buran daga cikin durin. Sai a lokacin ne da na taɓa burana na ji yadda ta yi dama dama da ruwan durinta. Tana zaro ta ta fitar da ita sai ta juya min baya na rungume ta. A lokacin ne na cire mata rigar jikinta. Ta koma zigidir. Ni ma ɗan gajeren wandon da yake ɗan saɓule shi ne na cire shi muka koma zigidir. Ni da ita. Mun fi minti 10 a haka. Sannan na dawo ina shashafa nononta, ina shashafa nononta, ina shashafowa har zuwa wurin maranta. A hankali nake shashafa ta sai da na ƙara tabbatar da cewa na motsa mata sha'awarta kamar yadda ya dace. Da kanta ta gyara. Ta ware ƙafafunta a hankali. Na sake hawa kanta. Ta riƙe kan azzakarin nawa ta saita ta luma buran da kanta cikin gindin, cikin durin. Buran ta lume ta wani rungume ni ta matse ni sosai. A lokacin ne na dinga buga mata bura ina buga mata wutsiya. Sai buga mata bura nake ina buga mata wutsiya. Can ta fara wayyo, wayyo. Tana wannan nishin tana surutai alamun daɗi ya kai mata ko'ina. Da kai daɗi ya kai ƙololuwa a cikin durinta. Ni ma a lokacin ne na fara jin zan kawo. Haka na dage ko ina sokawa tana sambatu ni kuma sai nishi nake yi. Saboda daɗi ya riga ya gama ratsa ni ko ta ko'ina.
Ba a daɗe ba kuwa na kawo. Da na kawo muka rungume juna ni da ita ba tare da na zare azzakari na daga cikin durin nata ba. Mun daɗe a haka a kwance har sai da azzakarin nawa ya kwanta. Da ya kwanta, na sauka daga kanta na dawo gefenta, ta juyo ta rungume ni sosai. Da ta rungume ni, mun daɗe a haka, ni kuma na fara shafa ɗuwawunta, cinyoyinta da cikinta. Sai ta sake ni ta ɗauki hannayena ta ɗora a kan nononta. Tana ɗora su a kan nono. Na fahimci cewa yanzu tunda mun ci gindi mun ƙoshi, wato na kawo ita ma ta kawo mun jigata mun huta. Yanzu take in ci gaba da luguguyta mata nononta. Nonon irin dogayen nonon nan ne cikakku. Gasu sun yi tsawo, su ba a miƙe suke ba amma dai a cike suke, suna da tsayi sun ɗan kwanta. Haka na kama su ko na cinye. Na rinƙa murza mata kan nonon. Kan nonon su kansu masu ɗan tsawo ne. Na kama kan nonon duka guda biyu ina murzawa ina ja mata su. Sai ajiyar zuciya take alamar tana jin daɗin abin da nake mata. Haka muka dinga taɓe-taɓe har sai da gari ya fara wayewa. Sannan ta ce min to ka tashi ka fita ka koma ɗakin ku ko kar mutanen gari gida su ga a nan ka kwana tunda Hajiya ba ta nan. Na yi dariya na ce mata ba inda zani, ina nan. Ke za ki fita ki je ki kawo mana abin da za mu karya. Idan muka karya in ƙara cinki. Yau ai a nan zan wuni. Ta ce kai me yasa ba ka gudun abin da mutane za su gani su yi magana ne? Kawai daga yin tafiyar anti kwana ɗaya sai ka zo kana kwana da ni. Da da kake ci na ba ɗakin ka nake zuwa ba, yanzu kuma ka zo ɗakin mu ka kwana, ai sai ka je ɗakin ku. Aƙalla ko ba komai za a ga sanda ka buɗe ƙofa ka fito ba wani wanda zai kawo haka a ransa. Na ce to shi ke nan amma bari in ƙara miki ruwa ɗaya. Ta ce a'a ni ba za ka ƙara min ruwa ɗaya ba. Kawai ka tashi ka je ɗakin ka. Idan gari ya waye da safe hankalin kowa bai yi zargi komai ba. In mutane suka fita ni har ɗakin ka zan zo sai ka ƙara min, ai ni ma bai ishe ni ba. Na ce to shi ke nan. Akwai banɗaki dama a cikin ɗakin nasa, na je na yi fitsari na wanke burana. Na sa wando na, dama akwai jallabiya ta da na ajiye a gefe. Na ɗauko ta na sa. Sannan na ɗan tura ƙofa a hankali. Na ɓoye ta cikin labulen ƙofar ɗakin nasu. Na leƙa na tabbatar da cewa ba motsin kowa da nake ji a cikin gidan, kowa bacci yake. Na fita a hankali cikin sanda. Takalma na ma a hannu na riƙe su. Ban tsaya ko ina ba sai ƙofar ɗakin mu. Na buɗe ƙofar na shiga, na turo ta sannan na ƙara kwanciya a kan lafiyayyen gadona da ya kwana ba tare da an taɓa shi ba. Na kwanta na ce kai duri malam akwai daɗi. Wai saboda tsabar daɗin duri da darajarsa ne fa yau ya sa ban kwana ɗakina ba na je wani ɗaki kwartanci. Sai a lokacin ni kaina na.